Muslimina was salaf wa fuqaha'il amsari. Musulmai guda 70 da kuma tabi'ai a cikinsu da a'immati wa a'immatil muslimina da shugabannin musulmai wa salaf da salaf. In an ce salaf su ne kaman sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, su ne salaf. Wa fuqaha'il amsar da fuqaha malaman fiqhu na birane, ala anna sunnata allati tuwfiya alaiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa sunnar da Allah ya karɓi ran annabi akai, sai ce awwaluha, na farkonta shine ar-riba bi qada'illahi wa qadarihi. Ar-riba bi qada'illahi wa qadarihi shine yadda da hukuncin Allah da kaddararsa. Shine yadda da hukuncin Allah da wa mutum ya karɓa abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta a kansa, shine akan abin da annabi ya mutu akai. Da daɗi ba daɗi, duk hukuncin da Allah ya maka, ya ma daɗi ko bai maka baka amsa. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Bai kamata ga mumini da mumina ba idan Allah ya hukunta wani abu su ji suna da wani zabi kan hukuncin Allah. Kawai abin da ya rage naka ka sallama. Kamar yadda Allah ce fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan ko mimma qadaita wa yusallimu taslima. Har yanzu imanin jama'a ba zai cika ba, inji manzo, inji Allah yake ga ma annabi. Yace imanin mutane ba zai taba zama imani ba har sai sun kawo hukunci gabanka, ka musu hukunci daidai da yadda Allah ya hukunta. Sannan idan ka musu hukuncin sun mala yajiduna fi anfusihim harajan, kar daga baya an yi hukuncin wani ya ji kaikayi ya ji hukuncin bai mishi ba. Allah ya ce wa yusallimu taslima, har sai sun sallama sallamawa. Dole musulmi ya zama ya yarda da alqada wal qadar. Ko fahimta? Saboda haka idan Allah ya hukunta, akwai hukuncin da Allah zai maka ba zai ma daɗi ba. Shi yasa aka ce wali rabbika me fasbir, game da sha'anin Ubangijinka ka yi haƙuri. Dole akwai abin da Allah zai hukunta a kanka amma ba zai ma daɗi ba. A zahirin abin za a ga rashin daɗi ne, ba zai ma daɗi ba, amma a baɗi ne akwai abin da kuma Allah ke nufi da kai. Amma ba mai gane haka sai wa? Sai mummune. Akwai kamar yadda ya faɗa cikin hadisi yake cewa man yuridullahu bihi khairan yusib minhu, duk wanda Allah yake nufi da alheri yakan jarabce shi ne. Duk ka je ka duba tarihin annabawa da tabi da sahabbai, annabawa da sahabbai da wayanda suka zo na mutanen fika biyo bayan su da mutanen kirki, babu wanda Allah ya daga shi ba tare da ya jarabce shi ba. Babu wanda Allah ya ma wani ni'ima haka kawai ba tare da ya fada cikin jarabawa na fada tashin rayuwa ba. To dole mutum ya hukunta, ya yarda da wannan hukuncin. In Allah ya ga dama dukiyar da kake da shi sai ya ƙwace, sai ka yarda da hukuncin Allah ne akan ka. In Allah ya ga dama matarka da kake da shi sai Allah ya kashe ta. In Allah ya ga dama dan da kake da shi wanda kake sa ran zai taimake ka sai Allah ya kashe shi. Hukunci ne da wa? Ka yarda da hukuncin wa? Allah. Shi yasa zaka je ka samu duk inda Allah ya kawo tarihin annabawa zaka samu sun yadda da wannan ar-ridha bi qada'illahi wa qadarihi. Tun daga kan misali Annabi Ibrahim, kai tsaye Allah ya ce ka yanka danka. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ga dan sai da ya kawo, sai da Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya, sai da dan ya kawo ƙarfi, yana lokacin shi kuma Annabi Ibrahim ya tsufa, dan ya kawo ƙarfin da zai taimake shi. Qala ya bunayya inni ara fil manami, kawai kwatsam sai ya ga cikin baccin sa an ce ka yanka danka. Anni azbahuka fanzur ma za tara. Dan kawai shi ma sai sallama bi qada'illah. Yace qala ya abati fa'al ma tu'mar, kai aikata duk abin da aka umarce ka. Haka ya je zai yanka dan, shine Allah ya ce wa falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Muka kira shi ya dora wuka a wuya ko zai yanka dan, sai Allah ya kira shi ya kai Ibrahim, ka gaskata abin da muka gaya maka. Ba shine da ƙarshe Allah ya ce wa fadainahu bi zuhibin azim. To babu abin da Allah zai hukunta maka ka yarda da shi ba ce sai ya kawo maka abin da ya fi shi alheri.
Ko kun fahimta? Sai ka duba hagan da Allah ya hukunta masa, ya bari ya yanka shi? Bai bari ba. Me yasa ya haka? Jarabtawa ne, jarabta ce, yaga za ku ci ko ba za ku ci ba. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna, za mu jarabce ku da alheri da sharri. Shi yasa aka ce a duniya gidan wa? Gidan jarabawa. Wallahi duk abin da kaga yana faruwa a duniya nan jarabta ce ta Allah, ya ga ya za ku yi. Komai da ka gan shi, duk abin da kaga yana faruwa, alheri ne ko sharri, Allah yakan jarabi mutane da alheri, yakan jarabce su da sharri. Wani Allah ya ga dama ya jarabci da wani da mugun talauci, ya ga ya zai. Wani Allah ya ga dama ya jarabce shi da arziki, ya ga ya zai. Duka wannan mutane kalilan ne suke iya fahimta ba haka, da yawa ba sa fahimta. To shine aka ce abin da annabi ya mutu akai kenan, wa taslimu li amrihi, da kuma sallama ma al'amaransa, da ta sallama ma al'amarin Allah subhanahu wataala. Duk abin da kaga Allah ya hukunta, ka sallama. Wa sabru tahta hukumi, da yin haƙuri ƙarƙashin hukuncin wa? Hukuncin Allah subhanahu wataala. Akwai abin da dole za ka gani, kana ji kana gani, amma haka za a hukunta maka. Eh, haka za a hukunta maka. Yanzu akwai abin da za a ga hukunci ne daga cikin hukuncin Allah wanda ya hau kan mutum. A ce za a zarta maka da hukunci, ko ila ka yi kisan kai, a ce to za a kashe ka saboda ka kashe wani. Jarabta ce ga za ka sallama ma hukuncin Allah ko ba za ka sallama ba. Za ka je ka bari 'yan human rights su appealing ɗin case ɗin, ko kuma za ka ce ku banna kawai, na sallama ma hukuncin Allah. Ko kun fahimta? Na sallama ma hukuncin Allah. Jarabta ce. Allah ya ga dama yakan yi haka, sai Allah ya ballo wata rigima ya jefa cikin ku. Ba yau na Allah ke cewa wato ainihin wajalna ba'dakum li ba'din fitnatin atasbiru ba, muka sanya fitina a tsakaninku, muga za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba. Wani ya keta dokar ka, sai Allah ya gaya za ku yi. Wani ya shiga huruminka, ya gaya za ku yi. Duka Allah yana yin wannan ne saboda ya jarabce mu duka, ya gaya za mu yi. Amma daga ciki akwai masu cin jarabawan, daga ciki akwai masu wa faɗuwa. Masu faduwan kuma sun fi yawa. Innar rududu kenan. Allah ya kyauta. Wal akhdhu bima amara Allah bihi, kuma mutum ya karɓa abin da Allah ya umarce shi da shi hannu bibbiyu. Kar mutum ya yi sakaci da abin da Allah ya umarce shi da shi. Yanzu misali da shi Annabi Ibrahim kan sha kissar tashi za ku gani ai. Shi ma kansa, shi yasa akwai misalai da yawa gangane da rayuwar Annabi Ibrahim. Lokacin da mahaifiyar Annabi Ismail ta haifi Ismail, cikin daji ya je aje ta. Lokacin garin Makka dabba gida ce. Daji ya je aje ta. Yana zuwa ya aje ta, ya ce ku zauna nan, sai juya. Yana tafiya sai ita mahaifiyar Annabi Ismail ya ce, ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, za ka tafi gabanmu nan babu ruwa babu abinci? Sai bai waigo ba. Ta sake kiransa, ya Ibrahim, za ka tafi gabanmu a wajen nan babu ruwa babu abinci? Sai bai waigo ba. Na uku sai ta ce, Allahu amaraka biha, ko Allahu amaraka biha, Allah ne ya maka umarni da ka mu babu abinci babu ruwa a nan wajen? Sai ya ga ta ce mata na'am, haka Allah ya ce in yi. Ta ce je ka, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Shine karɓan wa hukuncin Allah. Daga ƙarshe sai ta yi nan da yi nan tana neman ruwa za ta ba ɗanta, ta aje yaron ƙasa. Ta yi nan ta yi nan ba ruwa babu abinci, shi kuma ya yi gaba. Ƙarshe yaron ya dinga murza kafansa a ƙasa, ƙarshe sai aka samu wa ruwan Zamzam ila yawmil qiyama. Ga ruwan Zamzam nan ila yawmil qiyama, har yau ruwan Zamzam bai kafe ba da kafan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, isa Annabi Isma'il. Wannan bai ishe mu misali ba? Ya ishe misali. So da abin da aka kawo da aka same shi yana da misalai kala-kala cikin addinin Musulunci. Sai ce wallahi amma na Allahu anhu, sannan mutum ya hannu daga abin da Allah ya hana shi akai. Allah ya ce ka bar kaza, ka bari. Ai Allah ba zai ce ka bari ba tare da ya san alheri ba ne, barin alheri ne. Sannan Allah ba zai ce ka bar abu ya san cewa ba tare da ya san abin zai cutar da kai ba ne. Ya san zai cutar da kai ne ya ce ka bari. Ya ce ka bari. Idan ka ƙi bari, me zai biyo baya? Musiba da bala'i. Sai sa ya ce falyahzaril ladzina yukalifuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum azabun alim. Lalle wa'inda suke saba mu Allah dokar Allah, Lalle su yi taka tsantsan kar wata musiba ko azaba mai tsanani ta same su. Dole ka hannu daga abin da Allah ya hane ka, ka hannu. Kamar yadda aya ta ce wa ma atakumur rasulu mi fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Allah manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi hannu biyu, abin da ya hane ku kuwa ko hannu.